إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar, 9 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wacce ta zo daidai da 25 ga watan Julai, wato Yuli, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka saba gabatarwa a daidai wannan lokaci, a irin wannan rana, wato a wannan masallaci na Kundila, a Jami'ur Rahma da ke unguwar Kundila. Kuma kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu ɗan jingine wancan littafi da muka saba karantawa na Alhayatun Nabawiyya. Za mu yi dajiya mu ɗauko littafin a Sheikh Abdullahi ibn Fodi, Abdullahi ɗan Fodiyo rahimahullah, Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar mun kai wata gabar da muka ga dacewar shigowa da wannan littafi na Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasi namu na yau shine darasi na 31. Kuma kasancewar za mu fara karatu daga wannan littafi, mun zo da wato adadi kaɗan na littafin, na ganin kamar an raba ga mutane, waɗanda ba su samu ba sai su yi haƙuri, wasu kuma na ga sun taho da shi dama, falillahi alhamd. To za mu fara. Wancan darasi na 30 da i gabata, mun ɗan ɗauki lokaci wajen da muka lokacin muka gabatar da takaitaccen tarihi na Malam Abdullahi ɗan Fodiyo. Ba sai mun koma ta kai ba, yau kai tsaye za mu shiga karatu daga wannan littafi. Allah ya sa mu dace. Malam ya fara da basmala, ya ce Bismillahirrahmanirrahim. Wannan kuma shine ladabi na musulunci, na cewa duk abin da za ka fara yi, ka fara da sunan Allah. Musamman kuma dama karatu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka fara karatu da sunan Allah. Allah ya ce Bismillahirrahmanirrahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. To kuma komai musulmi zai yi, an ladabtar da mu cewa mu fara da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ladabi na musulunci, wannan shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka fara yi, ka fara da sunan Allah. Idan za ka ci abinci, ka fara da sunan Allah. In za ka sha ruwa, ka fara da sunan Allah. Duk abin da za ka yi, in za ka hau dabbarka, ko jaki ko alfadari ko doki ko raƙumi ko keke ko babur ko mota, ko za ka hau jirgin sama, ka fara ka hau da bismillah. Duk abin da musulmi zai yi, an horar da shi Ya fara da sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda albarkar da ke tattare da sunan Allah, alfarmar da ke tattare da sunan Allah, falalar da ke tattare da sunan Allah ba za su iya misaltuwa ba, ba za su iya misaltuwa ba. Ko kuma a irin karatun da muke so, sirrin da ke tattare da sunan Allah ba za a iya wato iyakance bayani akan sirrin da ke tattare da sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani kan kat, ya ce duk wani al'amari da ba a fara da sunan Allah ba yana da yankakkiyar albarka, albarkarsa takaitacciya ce. To duk abin da za ka yi in baka fara da sunan Allah ba, ka takaita albarka akan wannan abin. Don haka wannan shine ladabin musulunci. Kaga in ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu, menene a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda babu su, bai fara da sunan Allah ba, da bismillah ba? Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo fita daga gida yakan ce bismillahi. Kaji ko? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Abin nan, wato misali, abin nan menene yake cewa, wato abin nufi a kawo wannan shine, wato farko kaji ya ce bismillah. To haka in ya zo shiga gida zai ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi tawakkalna. In zai ci abinci zai ce bismillahi, kuma yayi umarni da a ce bismillahi in za a ci abinci. In zai sha abin sha zai ce bismillahi, kuma yayi umarni da a ce bismillahi. Kuma ya yi bayani, in kana so ka ji, wato ka san ko meye sirrin farawa da bismillah din, a duk yawancin waɗannan matakai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Ya ce in bawa ya zo fita daga gidansa sai ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, shaidanu za su rinka guduwa kuma suna gaya ma 'yan uwansu, me kuka iya da wanda aka, wato za a ce masa hudita wa kufita wa wuqita. Hudita, an shiryar da kai, wa kufita, an isan maka, wa wuqita, an kuma kare ka. Don haka shaidanu za su juya daga gare shi, kuma in ma akwai waɗansu waɗanda suka nufo shi za su rinka gaya ma junansu, yaya kuka iya, me za ku iya yi da wanda aka, wato misali, shirye shi, aka shiryar da shi, aka isan masa, sannan kuma aka kare shi, aka tsare shi. Kaga sir falalar bismillah ko? Sannan kuma idan ya zo shiga gida ya ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi tawakkalna. Da sunan Allah muke shiga, dama can da sunan Allah muka fita, kuma akan Allah muka dogara. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce duk shaidanu da da suka yi dandazo a gidansa duk za su fita, za su rinka gaya ma juna su ce la mabita lakumul yawma, la mabita lakumul yawma, ba ku da wurin kwana a nan gidan yau, saboda ya shiga da mene? Da bismillah. Amma in mutum ya zo shiga gidansa bai yi wannan, bai ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna ba, shaidanu za su rinka kiran junansu, halummu halummu, ku taho kun samu wurin kwana. Malam, dan haka kada mu yi wasa da basmala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo shiga ban ɗaki ce bismillah ko Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Da aka yi ruqiya wani shaidani yayi magana, sai yake cewa ai wannan mutumin naku ya koya muku abubuwa da yawa. Kafiri ne shaidani, kafiri shaitan. Ce wannan mutumin naku ya koya muku abubuwa da yawa. Aka ce wane? Ita shi wannan mutumin naku.
Wai dan tsabar kiyayya ba zai kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ku fahimta. Aka ce wane? Ce shi wannan mutum. Sai aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kake ce shi ne. Aka ce me yasa kuma? Ya ce ai idan kuka zo shiga ban ɗakin nan kuka yi wannan addu'ar da ya koya muku, to ba ma sake ganin, kamar an ɗauke wuta. La haula wala quwwata illa billah. So kada mu yi wasa da sunan Allah. Shi yasa ba ce duk abin da ba a fara shi da sunan Allah ba, albarkar sai ya yi. Wannan shi ne tabaraka ismu rabbika dhul jalali, albarkar sunan Ubangijinka tana da yawa. Shi akwai hikaya da Malam Abdul Wahid Abdulsalam Bali, wanda ya rubuta littafin As-Sarimul Battar na ruqiyya, ya kawo wata hikaya a cikin wannan littafin As-Sarimul Battar cewa shaidanin da ke tare da musulmi ya haɗu da shaidanin da ke tare da kafiri. Kun san kowa yana tare da karin ɗinsa ko? Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa kowa yana tare da karin ɗinsa, shaidanin aljani da yake tare da shi, wanda shi ne duk abin da za ka yi, in ka yi bismillah zai koma gefe. In ba ka yi bismillah ba, duk abin da za ku yi tare da shi za ku yi. Har shi yasa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai hatta wajen tarawa da iyali sai da manzo Allah ya ce ka fara da bismillah ko? Bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. In kai wannan ka kore shaytan, in baka yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tare da shaytan za ku sadu da iyalinka. Dan haka in ka zo shan ruwa ka ce bismillah, ba zai ka kore shaytan, ba zai sha ba. In ka zo cin abinci ka ce bismillah, ka kori shaitan, ba zai ci ba. Amma in ba ka yi bismillah nan ba, to tare da shaitan za ku sha ruwan, tare da shi za ku ci abinci. Shi ne shaidani na musulmi ya haɗu da shaidanin da ke tare da kafiri. Shi shaidanin da ke tare da musulmi ya bushe, ya kyamushe, kai ka ce za a kure shi ya faɗi saboda rama. Shi ko shaidanin da ke tare da kafiri ya zama murgujeje da lukuti, ya murgujeje tiƙeƙe da shi. Sai ya ce da shaidanin da ke tare da musulmi, da kuma ya haka ganka kamar a hore ka ka faɗi? Sai ya ce ina tare da wannan mutum, duk abin da zai yi sai ce bismillah, ba zan iya yi ba. In ya zo kwanciya sai ce bismillah, ba zan iya kwanciya tare da shi ba. In ya zo cin abinci sai ce bismillah, ba zan iya ci tare da shi ba. In ya zo a menene shan ruwa sai ce bismillah, ba zan iya sha tare da shi ba. Duk abin da zai yi sai ya ce bismillah, ba zan iya yi tare da shi ba. Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum laysudduna an sabili, ko ba ka ba, wa yahsabuna annahum muhtadun. So dan haka in mutum ya rabu da Allah, sai shaitan ɗin nan sai ya samu tasiri a kansa. Shi ko shaidanin kafiri ina ya san, bai san Allah ba, bai da Allah ba, balle ma yayi bismillah ko? Ina kafiri ya san bismillah? Da haka shi komai tare suke yi da kafiri, shi wannan shaidani. Da haka ya zama murguje da ƙato. Shi ko shaidanin musulmi ya kyamushe, kai ka ce a hore shi, saboda musulmi duk abin da zai yi yana farawa da bismillah, yana kore shaitan. To in ma abubuwa na yau da kullum na rayuwa kamar su cin abinci, kamar su shan abin sha, kamar hawa abin hawa, an hore ka da ka yi bismillah, ina ga karatu wanda shi ne komai muhimmanci a rayuwar musulmi ko? Kaga in har akwai abin da ya fi dacewa ka fara da bismillah da sunan Allah, babu kamar mai, babu kamar karatu. Shi yasa duk littafin da ka buɗe, Na kowane malami, a farkon abin da za ka gani shine farawa da bismillah, saboda tunatar da mai karatu ya fara karatu da bismillah. Shi wanda ya yi rubutu, ya yi ta'alifin, yana tunatar da kansa cewa ya fara da sunan Allah, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Don haka mu kiyaye duk abin da za mu yi, mu tabbatar mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yace Ar-Rahman, mahallu shahid na wanda aka kawo waɗannan dan fito da bayani ne shi ma a taƙaice dangane da albarkar da ke tattare da sunan Allah da falalar da ke tattare da sunan Allah. Kaga shiga masallaci ma da bismillah ko? Bismillah, Allahumma ighfir li dhanbi waftah li abwaaba rahmatik. In ka zo fita ma bismillah, ko ba ka ba? Allahumma mene? Mece ce addu'ar fita? Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ko ba ka ba? To kaga shiga masallaci ma da bismillah, fita da bismillah, komai za ku yi da bismillah. Ar-Rahman mai rahama. A karatun zaure, malaman zaure yadda suke fassara wannan shine Ar-Rahman mai rahama umman magamiya. Mai rahama umman magamiya. Wannan Hausa ce ta karatun zaure. Wanda bai yi karatun zaure ba, ba zai san wannan Hausar ba. Ar-Rahman mai rahama umman magamiya. Wato umman magamiya, rahamar da ta game komai, ta game kowa, da musulmi da kafiri, da ɗan adam da aljan, da mutum da dabba, da komai da ka sani, hatta tsirrai, komai da ka sani. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ta yalwaci dukkan komai. Shi yasa malamanmu na zaure suke fassarawa Ar-Rahman mai rahama umman magamiya, wato rahamar da take game komai, take game kowa, shine fassarar Ar-Rahman. Yakan yi ruwa, gonar kafiri ta samu, gonar musulmi ta samu ruwan. Yana bai wa musulmai 'ya'ya, yana bai wa kafirai 'ya'ya. Ga iska nan da kowa da kowa yake shaƙa, da musulmi da kafiri, ko ba haka ba? Duka wannan ga ruwa nan, musulmi ya samu ya sha ya rayu, kafiri ya samu ya sha ya rayu. Wannan ita ce rahamar da ta yalwaci dukkan komai, umman magamiya, wanda wato ainihin misali hatta musulmi da kafiri ba wanda ba ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, law kanatid dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa kafiran shurbata ma. Wallahi da ƙimar duniya, duniya da ƙimarta a wajen Allah ta kai fiffiken sauro. Da a ce duniya ƙimarta a wajen Allah ta kai fiffiken sauro, wallahi da ba zai ba wa kafiri ko da kurɓi ɗaya na ruwa ba. Mana inda har duniya tana da ƙimar da ta kai haka, wato saboda munin kafircin kafiri, ina fata an fahimta, saboda munin kafircin kafiri, kafircewa da Allah da ya yi, da fushin da Allah yake da shi ga kafiri, da duniya ƙimarta a wajen Allah ta kai fiffiken sauro, da ba zai ba ma kafiri kurɓin ruwa ba. Amma da yake duniya ba komai bace a wajen Allah, shi yasa kafiri har yake samun yadda yake so, yake samun dukiya, yake samun ƴaƴa. Wallahi wannan shi zai nuna maka duniya ba komai bace a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka mu nemi, jama'a, mu nemi lahira. Wallahi mu nemi lahira. Inda za ka je Allah ya ce muku Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan shine arzikinmu da baya karewa. Amma duniya mai karewa ce, kuma ba ta da kimar komai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Ar-Rahim, malamanmu na zaure suna fassara nan cewa Ar-Rahim mai jin kai ga muminai a lahira, mai jin kai ga muminai a lahira. Wato kaga wannan Rahman rahamarsa ce da kowa yana samu a duniya, da musulmi da kafiri, amma a lahira babu wanda zai samu jin kai daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala sai muminai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Ahzabi: huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima, wa kana bil mu'minina rahima. Yace ya kasance mai jin kai ne ga mu'minai, ma'ana a lahira. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Su kadai aka keɓance da samun ni'imomi a ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu dace. Wataƙila wani zai ga ana samun kafirai masu tausayi ko suna ta aikin alkhairi a duniya, amma tun da ba su da imani, duka wannan alkhairin da suke yi a duniya ba zai amfane su ba a lahira, domin imani shine tushen tsira a lahira. Imani da Allah shine kawai hanyar tsira a lahira. Ba su da komai a lahira. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk za ta zama ƙura abin shekarwa. Ba su da komai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma daga cikin irin sakayyar da Allah yake ma kafirai a nan duniya akan abubuwan da suke yi na alkhairi shine Allah yana gaggautar musu sakamakonsu a nan duniya duk su cinye. Don haka lahira za a ce azhabtum ɗayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi wa bima kuntum tafsuqun. Azhabtum ɗayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafi da ai daɗaɗan abubuwan ku, duk sakayyar ku ta alkhairi duk kun cinye a lahira. To kai mumini, ka nemi lahira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka samu duniya kuma ka je ka samu lahira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. Wannan takaitaccen sharhi ne akan Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya samu dace. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin alamin, Ubangijin halittu baki ɗaya. Wannan kalma ita ma ta alhamdulillah kalma ce mai nauyi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillahi na cika mizani. Ita ma duk wanda bai fara da hamdala ba, abin da duk zai fara kace Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Farawa da hamdala shi ma na janyo albarka ga duk abin da za a yi. Shine Imamu Shadibi yake cewa wa sallastu anna alhamdulillahi da'iman wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul ala. Wa sallastu anna alhamdulillahi da'iman, bayan ya ce bada'tu bi bismillahi fi nazami awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, ko ba haka ba? Wa sallaitu sallallahu rabbi ala rida Muhammadin muhda ila nasi mursala wa itratihi thumma sahabatu thumma man talahum ala al-ihsani wal khairi wubbala. Sannan ya ce Wa thallastu anna alhamda lillahi da'iman wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul ala. Na kawo hamdala a mataki na uku, kuma da'iman, wato wannan hamdala tana tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul ala. Duk abin da ba a fara da hamdala ba, to shi ma yana da yankakkiyar albarka, ba zai samu ɗaukaka ba. Don haka wannan kalma tana da muhimmanci, riƙe wato hamdala. Allah ya ba mu sa'a. Ar-rabbu, menene ma'anar rabbu? Rabbu, rabbil alamin, ubangijin halittu baki ɗaya. Ma'ana shi ya halicce su gaba ɗayan halittu. Ma'anar rabb muke so mu fassara ko? Ma'ana shi ya halicce su gaba ɗayansu, kuma shi ya mallake su gaba ɗayansu, kuma shi yake tafi da al'amuransu gaba ɗayansu. Komai nasu shi yake rainonsu. Shi ne ma'anar rab, wanda ya yi halitta kuma ya mallaki halittar kuma yake jibintan al'amuransu. Shi ne wato Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shi ne mahaliccin komai kuma shi yake jibintan al'amarin dukkan komai. Al'alamin yana nufin duk wani abin da yake ba Allah ba, duk wani abin da yake ba Allah ba, to wannan abin halitta ne na Allah, domin babu wani abu da ya yi daidaito da Allah wajen zatinsa da rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da siffofinsa, babu kamarsa. Walam yakul lahu kufuwan ahadun, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Laysa kamislihi shay'un, babu wani abu kamarsa. Duk wani abin da yake ba shi ba, to halittarsa ce, mallakarsa ce, kuma shi yake renon wannan abin. Shine ma'anan wato al'alamin. Hatta duhu da haske duka suna cikin ma'anar alamin. Duhu da haske ba shi ke sarrafa su ba? Ko ba haka ba ne? Duhu da haske shi ke sarrafa su. Ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, kuna ganin in muka sanya muku rana ta kasance ini titir, kuna da wani ubangijin da zai kawo muku wato dare da za ku kwanta ku huta a ciki? Shin kuna ganin in muka sanya muku dare titir babu rana, kuna da wani ubangiji da zai zo muku da rana da za ku tashi ku nemi abincin? Don haka hatta haske da duhu da dukkan komai da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda izo tunaninka da wanda bai zo tunaninka ba, wannan abin ya shiga cikin alamin. Hatta wayoyin nan namu na hannu duk sun shiga cikin ma'anar alamin, da komai da komai da ka sani. To don haka wannan shine ma'anan rabbil alamin, shi ya halicci dukkan komai, babu wani abu da yake fita cikin tasarrufinsa, babu, babu shi. Ya ce wato wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabuɗan gaibi gaba ɗaya suna hannunsa, ba wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san abin da ke cikin tudu, ya san abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganye, ka duba bishiyoyin da ke duniya gaba ɗaya, ba duk ka je irin su Amazon forest ko dajin Amazon, ka ga irin bishiyoyin da ke ciki. Wai babban misali kenan ko? To ko a nan Kano malam, ka duba bishiyoyin da ke nan kewaye. To duk duniya ba wata bishiya Da ganyenta zai faɗi, face Allah ya san ganyen zai faɗi. Za a yi bayani akan falalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato gaba ɗaya sai mun yi ɗauki darussa ma, duk da cewa wancan ɗin ma za a iya ci gaba da bayanin su akan darussa masu kyau. To amma shi ma duk abin da ba a fara da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma albarkarsa takaitacciya ce, shi ma albarkarsa yankakkiya ce. Wannan alfarma ce da Allah ya yi manzansa. Ko addu'a ce, in kana son Allah ya karɓa, sai ka fara da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka fara da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ƙare da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka lallai duk abin da musulmi zai fara, ya kiyaye farawa da salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ya kira shi sayyidul mursalin, e shugaban manzanni. Shugaban manzanni, wannan wato abu ne wanda ike wato tabbatacce a aikace. Allah ya nuna cewa shine shugaban manzanni. Ya yi Isra'i da shi zuwa Masjidul Aqsa alladhi barakna haulahu, ya tarar da dukkan manzanni suna jiransa sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu limanci. Wannan a aikace kenan Allah ya tabbatar da cewa shine sayyidul mursalin. Sannan kuma aka ɗauke shi mi'iraji, ya tafi, aka tafi da shi sama, aka ƙetare dukkan sammai. A tafiyarsa ya tarar da annabawa daban-daban a sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku. Ya je aka wuce da shi sama ta bakwai, aka wuce can gaba da shi, sai da aka je da shi inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'awa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagha al-basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ba wanda aka yi masa wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan tabbas shine sayyidul mursalin. Tunda aka ce sayyidul mursalin, wannan ya tabbata cewa wato ainihin misali kuma shine shugaban annabawa. Domin wato ainihin misali matsayi na risala mataki ne maɗaukaki akan matsayi na annabta. Kowane mursali annabi ne, amma ba kowane annabi ne mursali ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa annabawa sun fi yawa, adadinsu wajen 1240 ko, amma mursalai su 330 ne manzanni. To in aka ce shugaban manzanni, tun da dama mataki na risala ya fi mataki na annabta, an wadatu gaburan ambaton annabta in aka ce shugaban manzanni, ma'ana annabawa ma sun shiga, ba sai an ambace su ba. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Wa ala alihi, kuma tsira da aminci su tabbata akan alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nufin ‘ya'yansa da ‘ya'yan wato misali ‘yan uwansa shaƙiƙai da ‘ya'yan baffanunsa da dai sauransu, kuma har da matansa. Waɗanda suke fitar da matansa daga cikin alayensa, wato misali ƙur'ani ya ƙaryata su. ‘Yan Shi'a ne suke fitar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin alayensa. To amma ƙur'ani ya ƙaryata su, inda ya ce inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah ya kira su ahlal bait. Don haka wanda duk ya zo ya cire su daga cikin ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi karan tsaye ga Alƙur'ani mai girma, yayi karan tsaye ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ko yafi Allah sani ne da Allah ya ce da su ahlal bait? Allah ya sa mu dace. Da sahabbansa ajma'in, da sahabbansa baki ɗaya. La nufarriqu baina ahadin minhum. Ba ma wato rarraba sahabbai mu ce mun yadda da waɗannan Ba mu yadda da waɗannan ba. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yardaddu ne a wajenmu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. ‘Yan Shi'a ne suke warewa su ce sun yarda da waɗannan, ba su yarda da waɗannan ba. Abin takaici ma shine waɗanda suka ce sun yarda da su ɗin ba su wuce ƙirgen hannu ba, yatsu 10 ba, waɗanda suka ce sun yarda da su ɗin. Don haka kusan dukkan sahabbai, wato ainihin misali, ba su yarda da su ba. Wannan hakika taɓewa ne, taɓewa ce wannan. Allah ya kare mu. To bayan wannan sai malam ya ce amma ba'adu, amma bayan haka, fa hadhihi akhlaqul Mustafa. Malam Abdullahi dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya ce fa hadhihi akhlaqul Mustafa, waɗannan su ne halaye na nagarta na al-Mustafa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin sunayensa, yana da sunaye masu yawa, sallallahu alaihi wasallam. Kasan dukkan yayin da abu ya girmama, to sunayensa yakan yawaita. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake shine al'a'la, sabbi hisma rabbikal a'la, to shi yasa sunayensa suke da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala, duk yayin da al'amari sha'anin abu ya girmama, to zaka samu yana da sunaye da yawa. Kaga wato sunayen Allah 99, kuma abin da yake tabbata a cikin hadisi ma shine cewa sunayen Allah ba su taƙaita akan 99 nan ba. Domin ai akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi ke cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ina roƙonka daga dukkan sunanka da ka kira kanka da shi, da ka ambaci kanka da shi, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka wannan sunan, ko aw allamta bihi ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi, ko kuma ka keɓanta da shi sunan, ka keɓantar ma kanka sunan a wurinka a cikin iliminka na gaibi, ba kama bayyana sunan ma kowa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman sha'aninsa, yana da sunaye masu yawa. Daga cikin sunayen akwai Al-Mustafa. Ko yawanci a nan ƙasar, saboda ƙaunar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sa sunaye sau da yawa da sunayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan na nuna ƙaunar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don yanzu da wato abin nan globalization ne za a ce ko menene, muka fi son koyon sunayen gaye na Larabci irin su Fu'ad ko irin su Fahad. Eh, Safwan, to gara ma Safwan sunan sahabi ne. To amma irin wannan dai su Fu'ad su wane ne? To amma da ka ga mu iyayenmu zaka samu Muhtar, Mansur, Mustafa, Al-Amin, ko ba haka ba, Mahmud, Ahmad, Taha, Mahi, eh, duka sunayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Al-Mustafa, Al-Mukhtar, Al-Mujtaba, duka Mustafa. Ko kuma a ƙasar Hausa, saboda tsabar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba inda ake wannan ba ƙasar Hausa ba. Muhammad, Muhammadul Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalis, Muhammadu Rabi, har aje Ashir. Ina duk wannan ƙaunar manzon Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Al-Mustafa yana nufin zaɓaɓɓe. Famaniqtadahu fiha, duk wanda yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan sunayen, ai a cikin waɗannan halaye na nagarta, duk wanda yayi koyi da shi, safa, zai tsarkaka ko zai tsabtata.
Ko zai zama wato misali tatacce ko zaɓaɓɓe. Ai daga Safa ɗin ne aka samu Mustafa. To duk wanda ya yi koyi da shi akan waɗannan halayen, to shi ma halayensa za su tsarkaka, shi ma halayensa za su tsabtata, shi ma halayensa za su zama gare-gare na ƙwarai na gari. Duk wanda ya yi koyi da waɗannan halaye na manzon Allah sallam da za mu gabatar. Wa in tuɗi'uhu tahtadu, in kuka yi masa ɗa'a za ku shirya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan waɗansu halaye maɗaukaka, halaye na girma. Sannan wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Kuna da mafi kyawun abin koyi a cikin wato halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce farko sai ya fara kawo siffa ta farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana alaihi salamu a'laman nasi, kana alaihi salamu a'laman nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a'laman nasi, shi ya fi kowa ilimi a cikin mutane sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa nake cewa akwai sauran lokaci, saboda bayani akan wannan a'laman nas din zai ɗauki darasi guda ɗaya gaba ɗaya, amma bari mu fara mu gani. Na farko sai ya fara da siffar da tafi kowace siffa da ɗan adam zai siffantu da ita, ita ce siffa ta ilimi. Babu wata siffa, malam, da ɗan adam zai siffantu da ita wacce take wato ta ɗaukaka kamar siffa ta ilimi. Ita ce siffar da Allah ya siffanta kanshi da ita, siffa ta ilimi. Kamar yadda a irin hikima ta malamai ta fito da bayani don ka gane, shine wani malami yake cewa da ilimi da hankali sun yi jayayya cewa waye ya fi wani tsakanin ilimi da hankali, wa ya fi wani? Ilimi ya ce ma hankali, ni na fi ka. Ai hankali ya ce da ilimi, ni na fi ka domin da ni ake sanin Allah. Haka hankali ya gaya ma ilimi, ya ce na fi ka, kai ilimi, na fi ka domin da ni ake sanin Allah. In ba hankali za a san Allah? Ba zai yi ba ko? Sai ilimi ya ce, ah, to ai ni kuma da ni Allah ya siffanta kanshi da shi. Sai mu ga wanda ya fi. Ko bu gane karatu ba ne? Shi hankali cewa yi ma ilimi wai da ni ake sanin Allah. Shi ko ilimi sai ce ni kuma da ni Allah ya siffanta kansa da shi. Akwai inda Allah ya ce shi Allah mai hankali ne? Abadan, hasha lillah. Ko ba haka ba? Amma kaga gashi nan a Qur'ani, aliman hakima, allamul ghuyub, ko da sauransu. Sai hankali ya gane cewa lallai ilimi ya fi shi, sai ya sallama, sai suka tafi suka zauna lafiya. Ai abinda Allah ya siffanta kansa da shi ya fi komai. Don haka babu siffa da ɗan adam zai samu ta ɗaukaka a duniya kamar siffa ta ilimi. Don haka malam ya fara kawo a cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana a'laman nas, shine ya fi kowa ilimi a mutane. Kuma ba a yi ba, ba za kuma a yi ba, tun daga farkon duniya ba a yi ba, ba za a yi ba. Ɗazu ba mun ce an kai shi har inda Sidratul Muntaha ba? Wa aka kai a cikin 'yan adam? An kai Annabi Adam ne zuwa wajen? Shine Abul Bashar ko?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi. Ta waɗanne fuskoki ne za mu iya fito da wannan bayani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi? Za mu fito da bayani akan wannan nukɗa na ce wannan siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, mu ɗauki ƙur'ani. Wa aka sauka wa ƙur'ani? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa ƙur'ani ko? Wa ya fi sanin ƙur'ani? Akwai wanda ya fi manzon Allah sallallahu sanin ƙur'ani? To, in muka ɗauki ƙur'anin, a duniya akwai ilimin da zai wuce ilimin ƙur'ani? Akwai? Saboda har duniya ta tashi ba a isa a ƙure ƙur'anin nan ba. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ba za a taɓa ƙi ƙure ƙur'ani ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu walan taf'alu walan taf'alu, ba ku isa ku yi ba. To in ka ɗauki ƙur'ani kawai, kasancewan babu wani ilimin da ɗan adam zai sa, ko me ka kawo, ko me aka yi, muna da amsa da za mu baka a cikin Alƙur'ani mai girma. Ba yanzu ana magana artificial intelligence ba? Ko ba haka ba ne? Babu artificial intelligence a ƙur'ani? A ina za ka fito da shi? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan duk abin da zai fito a duniya, wallahi sai ya shigo ƙarƙashin wannan ayar, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ba dai ɗan adam ne yake yi ba? Ai shine a cikin shiriri ta, kun san artificial intelligence na fa ya daɗe. Dan lokacin da nake masters wajen shekara 1994 zuwa yanzu, shekara nawa kenan ban sani ba, shekara 93, 94, 34, tunda na yi akan abin da ya shafi human intelligence. Sai gashi a literature review sai na ci karo da literature da wai ake argument wai akan the human intelligence da artificial intelligence wanne ya fi? Ka ji wauta? Akwai wutar da ta wuce wannan? Na fata fahimta. Wai abin da nake so ku gane cewa artificial intelligence din ba yau aka ka, tun shekara 30 fa na samu literature da ake magana akan artificial intelligence. Argument din ma lokaci ne wai lokacin ma ni da na yi review din, ni kan ma ban san ma meye ma artificial intelligence, tunda ba a zo yanzu da ake ganin artificial intelligence din zahiri ba ko? To amma ana argument wai da human intelligence da artificial intelligence wanne ya fi? In ba wauta ba, human intelligence tsakaninsa da human being ɗin, waye mai ƙirƙira, waye aka ƙirƙira, waye alkhaliq, waye almakhluq? Eh, ina fata an fahimta. To kaga ai shine Allah ya za ka yi ɗan adam ɗin da shi ya zauna ya ƙirƙiri human intelligence, kuma ka ce wai za ka kwatanta, wai haka ce wai wannan artificial intelligence da ɗan adam ya yi wai ya fi ƙwaƙwalwarsa? Ina fata an fahimta. Ai wauta ce wannan. Ai shi yasa to kaga wannan human intelligence ɗin da ya ƙirƙiri artificial intelligence, wa ya halicci wannan human intelligence ɗin? Ba Allah ba? Ko ba haka ba ne? Duk abin da ɗan adam ya ƙirƙiro, wallahi zai shiga cikin Wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma zai shiga cikin allama al-insana ma lam ya'lam. Duk ilimin Allah ne yake ba ma ɗan adam. To don haka babu ilimin da zai wuce Alƙur'ani mai girma. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Alƙur'ani. Kaga ta nan kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama a'laman nas. Minti nawa? Wannan fuska ta farko kenan da za mu ci gaba da bayani na fito da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa ilimi. Tun kafin a halicce shi ya zo duniya babu wanda aka ba shi ilimi kamar sa sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan shi babu wanda aka ba shi ilimi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun fara bayani hanya ta gwari-gwari cewa ka ɗauki ƙur'ani kawai, in dai ka yi imani a matsayinka na mumini cewa babu abin da ya fi ƙur'ani, babu ilimin da ya fi ƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa sanin Alƙur'ani, to ta nan kawai za ka gamsu akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a'laman nas, mafi ilimi a cikin mutane. Nan gaba, darasi na gaba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu kawo sauran fuskoki da za su fito da bayanin cewa kana alaihi salam a'laman nas. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan insha Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Wallahu ta'ala alam. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wata 'yar uwa da ta buƙaci a sata a addu'a, Allah ya biya mata buƙatarta. Akwai wani ɗan uwa shi ma da ya gabatar da buƙata a sashi a cikin addu'a, Allah ya biya masa buƙatarsa. Dukkaninmu muna da buƙatu, Allah ya biya mana buƙatunmu. Dukkan musulmi da suke da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya musu buƙatarsu. Allahumma la tad'a lana zamban illa ghafarta, wala hamman illa farrajta, wala daynan illa qadaita, wala maridan illa shafaita, wala dallan illa hadaita, wala hajata min hawaijid dunya hiya laka ridan wa lana fiha salah illa qadaytaha ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.